Farin ciki kuma babu wanda yake ba wani farin ciki a rayuwa sai Allah, sai kuma kai da kanka idan ka tura komai ka ba wa kanka muhimmanci. Anti Zara, ke ce da kanki fa zaki kawo walwala da sauyi a gidan aurenki idan har kin so. Ban san me zaman aure ba tunda ban zauna da dakto ba, sai dai ni na tunanin daga lokacin da kika auri mutum, to fa duk mulkinsa da dukiyarsa da kuma mukaminsa da duk wani ji da kansa, to fa an riga an zama ɗaya. Idan bai aje dan kansa ba, to ke sai ki aje masa. Anti Zara, kina tsoro ne da shakkun mijinki fa fiye da sansa a cikin ranki, wanda shi ke sa kika ga an tsufa da jikoki da 'ya'ya da komai, sai ki ga mace mijinta na mata faɗa ko disgawa a gabansu, wanda ita ta ɗaukar masa ta nuna masa hakan ba wani abu ba ne ba tun a cikin ƙuruciyar aurensu. Mijinki mijinki ne, bai da wani suna bayan wannan. Haka ma ke ma baki da wani suna bayan na matarsa, ko ba kya so. Don haka Anti Zara, ki aje tsoro da shakka fa, ki gyara rayuwar aurenki, saboda ba zan zauna nan da ku ba, ba zan zauna da ku ne a nan wurin gaba ɗaya ba. Zan ta kawo dariya a fuskar ki, ke ce bare ki ce zan ta kawo dariya a fuskar ki, ke ce da kanki zaki kawo dariya a fuskar ki da ta mijinki. Don haka don Allah Anti Zara, ki gyara, saboda kada lokaci ya ƙure miki. Zugum dai tana sauraron abin da Amatun fa ke faɗa, tana jin kamar da wuya al'amarin. Murmushi Amatu ta saki tana cewa, "Anti Zara, tunanin me kike yi ne?" Miƙewa ta yi tana cewa, "Sam ni ban ga wani abin tsoro ko shakku ba a gun rabin ranki. A taƙaice ma fa ni tsaf zan gyara miki shi, zan gyara miki zamansa. Matsalarsa da aka samu kawai ita ce ni ko ƙamshinsa ma in na jiyo gabana faɗuwa yake yi, sai na ji zuciyata tana bugawa da sauri da sauri kamar za ta fito daga ƙirjina. Idan na kalli fuskarsa kuwa rasa nutsuwata nake yi. Ban san me yasa ba, shi kaɗai ne nake jin hakan a kansa. Shi kaɗai ne bana iya yi wa fuskarsa kallo biyu ba saboda dukan da zuciyata take yi. Me yasa idan Amatullah ya kira sunanta gaba ɗaya ba tare da ya san yayi hakan ba, saboda zantukanta da ke juya kansa da tunaninsa. Juyowa suka yi duka har da Anti Zara ɗin da ta yi ƙaramin suman zaune jin abubuwan da Amatu ke faɗa a kan MD, wanda idan shaiɗan ya ruɗi fahimtar ta, to fa za ta ce wannan so ne mai zafi. Saurin girgiza kanta ta yi tana ɗan bugawa ta ce, "Tunani ne fa Amatu matar ɗan uwan MD ce, tana ma ɗauke da cikinsa. Ba za ta taɓa son wani ba bayan Dr. Khalil, bare kuma ɗan uwansa Mahmud. Tunanin ma banza ne kawai take yi." Ganin Dr. Salman ne ya kira ta, ya kira sunanta, ya sa Anti Zara ɗin sakin ajiyar zuciya a ɓoye. Ita kuma Amatu murmushi ta sakar masa tana cewa, "Har ka dawo?" Gabaki ɗaya kansa fa juyawa yake yi, wanda hakan har akan fuskarsa ya nuna confusion. Sai kawai ya miƙa mata ledar hannunsa da ya shigo mata da tarkacen kayan chocolate da kuma cookies. Ya juya bai ce ko ƙala ba, yana fita sai da ya zauna a cikin motarsa ya ɗan yamutsa kansa, kana ya ce, "Amatu, MD Zabira take so bayan tana matsayin matar Khalil Zabira, ko kuwa dai kansa ne bai fahimci yadda abin yake ba?" Kasa ma yadda yayi kawai ya ja motarsa yana ƙoƙarin yakice tunanin da ma duk abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Bayan fitarsa kuwa, cikin farin cikin abubuwan da ya kawo mata ɗin, ta zauna a gefen Anti Zara, suna bubbuɗewa suna ci, wasu kuma suna ɗaukowa wata firar, wasu ta Maman Jiniyo tana ba wa Anti Zara ɗin labari, suna dariya hankalin su kwance. Sosai ta sha chocolate ɗin, wanda har sai da Anti Zara fa ta ce ta daina saboda ciwon mara, amma haka ta share tunda ta san ba wani ciki ne a jikinta ba. Ta sha kayanta, ta sha kayan zaƙinta har sai da ta ji cikinta kamar zai yi ciwo, sannan ta ajiye sauran a cikin fridge. Da daddare tana ƙoƙarin zama bayan fitowarta daga wanka, ta shirya cikin riga da wando na bacci masu ɗan kauri, ta saka hularsu, sai ƙamshin turaren Dr. Khalil take yi wanda ya bata da ta ce tana son ƙamshinsa. Sai ga kiransa ya shigo. Sai da ta yi wani guntsilawa saboda farin cikin ganin kiran nata, saboda ɗazu ya kira da nambansa ta san ɗin ta yi saving ɗinta. Tana ɗauka ta fara zuba masa kirari da bata yi masa ɗazu ba saboda gaban Anti Zara ne. "Ni fa ban daina fushi ba, ka tafi ka bar ni Zabira ni kaɗai." Murmushi mai sauti yayi yana ƙara jin santa har a cikin ransa. A natse ya ce mata, "Ba ga Zara nan ba?" Shiru ta yi kafin a hankali ta ce, "A cikin Zabira fa da wajenta, a cikin Zabira da wajenta, a yanzu babu inda nake ji na cikin tsoro da kulawa idan har baka nan. Dakto, ka riga ka koyar da ni jin rashin tsoro fa idan baka kusa.
Dan Allah ka dawo da wuri, tsoro da fargaba nake ji idan har baka kusa. Nutsuwa magananta ta ƙara masa, ya ji wani sanyi yana ƙara samun nutsuwa, ya ce mata, "Insha Allahu Amatu, idan ina nan kina cikin tsaro na, babu abin da zan bari ya same ki sai dai ƙaddara." "Na sani doctor," ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska saboda maranta da ta fara murɗawa. Gashi dama fa ita ka'idanta ne duk wata sai ta yi baƙar wahala sannan take sha idan period ɗinta zai zo. Tunda ta zo Zabira, Dr. Khalil, saboda cikin da aka ce tana da shi, yana gano tana ciwon period ɗin yake kai ta asibiti. Duk wata tana ganin Dr. Fatima, ana 'yan dabaru har ta gama period ɗin tukunna. Fira suka yi tana ɗaɗɗaurewa, tana dai ɗan daddaurewa a hankali saboda ciwon marar gadan-gadan fa yake son taso mata. Sai a lokacin ta gane abin da Anti Zara ke nufi da ta ce ta ɗan daina cin zaƙin. Jin kamar tana jin bacci ne ya sa ya mata addu'a kamar yadda ya saba duk dare kafin ya kashe wayar. Sai dai hakan nan yake jin kamar fa ba lafiya take ba. Lallaɓawa ta yi ta kwanta tana juye-juye har sai da abin ya taso mata sosai, nan fa ta fara hawaye tana kiran sunan Allah. Bayan kusan awa 2 da gama wayar su, ya kasa samun nutsuwa, ya kalli agogo ya ga yanzu a can Najeriya dare yayi sosai, sai ya jawo wayarsa ya shiga message ya yi wa Zara text ɗin. Ya san tana tare da MD, amma dai idan har ta gani to za ta je ta dubo Amatun ta gano masa ita. Anti Zara na ɗakinta, yau bata je ɗakinsa ba saboda yanda ya dawo ta san a gajiye yake, ba zai so a takura sa ba. Shi yasa ta yi kwanciyarta a ɗakinta tana ta juye-juye a cikin tunanin ɗaukar shawarar Amatu, amma fa tana jin shakku. Sai ga message ɗinsa nan ya shigo, tana karantawa ta miƙe sanye da kayan baccinta, riga da wando irin na Amatun sak, ta nufi ɗakin da sauri. Salati ta saki mai ƙarfi tana shiga ɗakin cikin tashin hankali ta yi kanta ganin tsananta juye-juye da ganinta tana ta juye-juye da kuma riƙe ciki, tana wani irin numfashi da kukan azaba. A ruɗe ta kira doctor tana faɗa masa fa. Cikin tashin hankali ya ce dama da ya duba ya ga yau ne date ɗin period ɗinta, ya duba ya gani da sauri kuma sai ya ce, "Kira Ummi don Allah ta taimaka mata ta kira mata Dr. Fatima." Ummi kuma? Anti Zara ta faɗa cikin mamaki saboda sanin kowa ya san Ummi ba ta ƙaunar Amatu da abin da yake cikinta. Shi kuma sanin Ummi ce kawai ta san Amatu ba ta da ciki yasa ce a je gurin ta ɗin, saboda ya san dai ba za ta tona yanzu ba. "Eh Zara, kira Ummi don Allah, yi sauri." Jiki na rawa ta danna kiran namba ɗin Ummi, sai da ta yi ringing kusan kira biyar ba, sai a na shida ne ta ɗaga cikin bacci. "Ummi, Zara ce, ga mu nan Amatu ba ta jin daɗi. Za ki kira mana Dr. Fatima ne wai." Wani ƙaton ashar Ummi ta ƙundumo tana cewa, "Uban Dr. Fatima zan kira muku. Zara, kika sake kira na a cikin daren nan sai na mugun ɓata miki wallahi." Kallon wayar da Ummi ta kashe mata ta yi cikin mamaki da tsoron ina mafita. Gashi idan ba idonta ne ya mata ƙarya ba, sai ta ga kamar jini ne a jikin gadon fa a wandon Amatu ɗin. Wani razanannen ƙaramin ihu ta saki tare da jefar da wayanta, tana fitowa da gudu ta yi sama ɗakin Mahmud ɗin. Cikin sa'a yana zaune yana aiki a laptop ɗin da cikin tashin hankali da ruɗewa ta ce, "Amatu ce ba lafiya, kamar ma jini fa, cikinta zai lalace." Cak ya tsaya tare da ɗagowa ya kalle ta, ta ɗaga kai ita ma cikin ruɗewa tana kasa magana. Kallon agogo ba tare da ya motsa ya ga dare ba. Za ta sake magana ne ya aje laptop ɗin gefen tare da miƙewa ya zura jallabiyansa fara ƙal kan singlet ɗin da kuma short nika ɗin da ke jikin shi. Ya ɗauki keys ya sauko. Zara ɗin kuma na bayansa, kamar ba zai shiga ɗakin ba sai kuma ya shiga. Daidai ta yi wani irin juyin azaba za ta faɗo ƙasan gado, ya tare ta da hannuwansa biyu. Unfortunately fa sai idanuwansa suka sauka akan stain ɗin jinin da ke jikinta. Ya rintsa ido da sauri tare da ɗauke kai yana shawarar ɗaukan ta, sai kuma ganin halin da take ciki ya sa shi ɗaukan nata cak gaba ɗaya ya fito yana cewa, "Zara, ki kira, za mu dawo zuwa da safe." Seat ɗin gaba ya saka ta a ciki tare da ɗan kwantar da seat ɗin ya rufe, ya zagaya ya shiga motar ya tayar ya bar gurin a cikin gudu sosai. Cikin mamaki security suka firfito, amma suna ganin sa suka yi saurin buɗe masa gate ɗin suna masa a dawo lafiya, ko ta kansu bai bi ba ya fice. Anti Zara sai a lokacin ta tsaya sake da idanuwa tana cewa, "To ina zai yi da ita ne shi kaɗai? Ai da ya bari na biyo su."
Kiran Khalil ne ya shigo wayarta, cikin sauri ta ɗauka tana faɗa masa, "MD ne fa ya tafi kai Amatun asibiti." "What?" ya faɗa da sauri cikin firgici yana cewa, me.